Za mu je makarantar Alhaji Bello Mai Kusa da aka gudanar da saukan karatun Alkur'ani mai girma tare da hadda. 'Yan uwa, abokanan arziki, manyan malamai sun samu halartar wannan gagarumin taro da aka gudanar na saukan karatun Alkur'ani mai girma. 'Yan uwa, iyalai, iyaye su ma ba a basu a baya ba, inda suka ci gaba da nuna murna da kuma farin ciki. Ga yadda saukan karatun Alkur'anin ya kasance tare da wakilin namu kamar haka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Hakika dai, ilimi wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Hakan ya sa a ranar Lahadin nan da ta gabata, wanda ita ce 21 na watan 12 shekara ta 2025, makarantar Madarasatul Bello Mai Kusa Littafizu wa Darasatul Islamiyya da ke unguwar Maƙera Kakuri Kaduna sun gudanar da gagarumin taro na saukan karatun Alƙur'ani mai girma tare da waliman wasu daga cikin waɗanda suka haddace Alƙur'ani mai girma. Ɗalibai 20 ne suka sauke Alƙur'ani, inda 16 daga cikinsu sun haddace Alƙur'anin ne, 10 mata, shida maza. An gudanar da wannan gagarumin taron ne a harabar wannan makaranta. A tashin farko, babban malamin addinin Musulunci Sheikh Ibrahim Adam Almadani shi ne ya tashi, inda ya gudanar da karatu a gaban al'umma kamar haka.
Shi babanmu marigayi Alhaji Bello Mai Kusa, Allah ya ji kansa da rahama, ya lullube kabarinsa da ainihin wato haske, ya sa yana cikin dausayi daga cikin dausayin aljanna. Irin wa'innan gurare, makarantu na Alƙur'ani, makarantu na tarbiyya, gurare ne waɗanda yake za ka so ka saka dukiyarka a ciki, kuma dukiyarka za ta yi maka amfani.
To daga bisani wasu daga cikin manya-manyan baƙi sun ja hankalin waɗannan ɗalibai.
Ni mai suna Abubakar bana wasa da shi. Ku kalli Sayyidina Abubakar lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallam, haka ya rinka taimaka mu wannan addini, ya rinka taimaka mu wannan addinin, har wata ran Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Wallahi ma nafa'ani malin min mali Abubakar kaɗin." Yace a duniya ba dukiyar da ta amfane ni irin dukiyar Sayyidina Abubakar.
Abin da nake son ƙara jawo hankalin mu ma, especially mutanen Makera, mu ƙara ƙoƙari akan ganin cewa mun taimaka ma makarantunmu, ba wannan makarantar kaɗai ba, sauran makarantun ma gaba ɗaya da suke wannan yanki namu, mu ba su gudunmawa don ganin cewa mun samu al'umma masu ilimi da za su jagorance mu akan addini.
Yau daga bisani an kira wasu daga cikin waɗannan ɗalibai inda suka kawo abin da ya sawwaƙa.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا، إنه لا يحب المسرفين.
To daga nan ne kuma aka kira ɓangaren mahaddata Alƙur'ani mai girma. A nasu ɓangaren sun kawo abin da ya sawwaƙa na karatun Alƙur'ani mai girma kamar haka.
قال لأقتلنك ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض.
Bayan kammala wannan gagarumin taro, an kira waɗannan 'yan hadda inda aka naɗa musu rawani a gaban al'umma tare da ba su shaida na haddace Alƙur'ani mai girma. Malam Murtala Muhammad tare da Tahir Ibrahim Tahir suna daga cikin waɗannan mahaddata. Bayan kammala taron, mun yi nasarar keɓe su inda muka ji ta bakinsu musamman game da wannan haddan Alƙur'ani mai girma da suka yi.
Na yi matuƙa sosai, na yi farin ciki da ban taɓa yi a rayuwana ba.
Mun ji ta bakin wasu daga cikin iyaye na waɗannan 'ya'ya da suka sauke da ɓangaren waɗanda suka haddace Alƙur'ani mai girma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Malama Khadija Aliyu.
Wanda aka fi sani da Umu Yusra. Gaskiya ina matukan farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana mai matukan farin ciki, ranar da ɗaya biyu daga cikin yara na suke haddan Alkur'ani mai girma sa tare da kuma sauran 'ya'yan al'umma baki ɗaya.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin mai gaya mai aiki, babban darakta na wannan makaranta, Hajiya Rukayya Bello Mai Kusa. A nata ɓangaren ta nuna farin ciki ne musamman game da wannan gagarumin taro da aka shirya kuma aka watse lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah, Allah ya mana ni'ima. Alhamdulillah ala ni'imatul Qur'an. Allah albarkaci wannan taro. So ni ban san irin godiyar da zan yi ba, sai dai in ce alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode ma Allah gaskiya. Dai ma da tan ba mu sake su ba. Suna kan muraja'a har yanzu. Kuma da yawan su ma malaman cikin makarantar nan ne. So muna tare da su, kuma yadda muka yi tsara tsakaninmu da su, za su riƙa zuwa su ci gaba da bada muraja'an su insha Allah.
To hakika dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran makarantu da kuma sauran iyaye, da fatan za a jajirce na ganin an ba 'ya'ya tarbiyya da ilimin addini. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan karatun Ƙur'ani mai girma da aka gudanar a wato makarantar Makera Kakuri. Allah Ubangiji ya sa a yi na tsoron Allah.